Har yau rawau sai zama rawahu aidan. A gyara wannan, zama rawahu biyu. Sun ruwaito shi har yau da lafuza mabambanta, amma ma'anonin duka suna kusa da juna. Cikin waɗanda suka ruwaito shi da lafazi mabambanci, amma ma'anar ɗaya ce, lafazin kawai shi ya bambanta da na nan da muka kawo Aliyun ma'al haq. Akwai Ibn Asakir cikin Tarihu Dimashqa, juz'i na 3, shafi na 180. Khatibul Baghdadi, Tarihu Baghdad, juz'i na 14, shafi na 321. Dulabi, Al-Kuna wal Asma, duka da lafazin a binafsin lafazi. To ashe waɗannan ma da lafazin ne ba waɗannan na nufin ba ashabul ma'ajim ba ne su, ba ashabul masanid ba ne su, amma sun roci lafazin hadisin da lafazin wannan da na kawo. To waɗannan da na faɗa a sama duka sun roci shi da lafazin. Wa ma marrawahu bil ma'ana fa muhalun dhikruhu ma dumna mata zikiru ko zikiruhum kenan. Lalle da gyare-gyare ya kamata a dinga taho min da kwafin nawa ina yin gyare-gyaren nan. Fa muhalun dhikruhum ma dumna mutaqayyidina bil ikhtisar. Amma waɗanda suka ruwaici wannan hadisi, waɗanda suka ruwaici wannan hadisi a da ma'ana ba da lafazi ba, to ambaton su korarre ne muddin za mu taƙaita ko mu dabaibaitu da taƙaitawa, to ba zai yiwu a ce a lissafin su duka ba. Wa majmu'u ma sabaqa dhikruhu mukhtasaran huna, abin da jumlar abin da ambatansa ya gabata a taƙaice a nan, qad balaga 22 sanadan, ya kai isnadi 22, kullu ma bayna sahih wa hasan, dukkan ta daga sahihi sai hasani, 22. Wa fi ummahati kutubil hadith al-mu'tabara inda al-ummati jama'a, kuma isnadin nan 22 duka sun zo ne a cikin iyaye maba da mama ko uwaye na littattafan hadisi mu'tabarai a gurin al'umma baki ɗaya. Faqis bi aqlika bainaha wa baina ma sabaqa min qawli jalladi Bani Umayya. Dan haka kiyasta da hankalinka tsakanin waɗannan isnadai da waɗannan littattafai da yawan marwaitan, auna da magana da ta gabata ta haunin Banu Umayya, jallad, hauni na Banu Umayya. Wa baqiyatu ahli Harran, kuma ragowar alayen Harrana, domin su Harrana sun shahara da nasbi dama, sun shahara da nasbi. Bai tsinta a ƙasa ba Ibnu Taymiyyah. Ƙasarsa ƙasa ce da ta shahara da ƙin 'ya'yan annabi. Wa hadha hadisu, faɗinsa ya ce, min a'zamil kalami kadiban wa jahlan. Ga shi a waɗannan littattafai da waɗannan isnadai, bai hana shi bai ce hadisi ne mafi girman magana ƙarya da jahilci. Wal iyazu billah. Lam yarwi ahadun anin nabi la bi isnadin sahih wala da'if. Yace.